Akwai matsala, Adam Zango zai tsira da auren sirrin nan kuwa? Mai bakin Kiss ta kira ruwa a TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine akwai fa gagarumar matsala tun bayan da labari ya ɓulla a cikin satin nan. Adam A. Zango ya yi auren sirri, wanda hakan ne fa ya jawo cece-kuce a masana'antar Kannywood. Lallai mutane da dama yanzu na ta faɗan albarkacin bakinsu, wanda hakan ne fa ya jawo rikicin, inda wasu ke ganin cewa Adam A. Zango fa ya yi wannan auren sirri ne ganin yadda mutane da dama suka yi ta ɓata masa aure da ya ta yi a shekarun baya. To lallai Adam A. Zango za dai mu ce ya yi yunƙuri na fikira da kuma fasaha da ilimi na yadda ya ƙi bayyana auren nashi, sai kawai kwatsam aka ji an ɗaura. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai abubuwa da kuma bayanin da Gwammaja Entertainment suka yi game da wannan aure na Adam A. Zango. Shin yaya auren zai ɗore ko kuma ƙaƙa? Ga dai faifan bidiyon ku gane idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
A ina suka haɗu? A ina ya ganta? Har suka fara soyayya? Tambayar da kowa yake a location jiya kenan. Wata ma tana ganin haka, gubtawa da a wurin nan. Na zata ko acting ne, a wai ashe aljanu take yi. Ta daɗe tana son Adam A. Zango, bai ma san tana yi ba. Sai da ta farfaɗo a can gefe ina ce, "Ke kwa lafiya bai wa Allah, mai isa me ki?" Sai ta ce mun, "Ai ni ban san Adamu zai aure fim ba. Da na tabbata Adamu zai aure fim, wallahi sai na nemi aurensa ko da tsiya ko da tsiya tsiya." Na ce, "A auren Adamu ai rabo ne. Auren Adamu ai rabo ne, auren Adamu." Wato ita ta daɗe tana son Adamu, amma ita a tunaninta saboda ya ce ya fidda rai da aure da wani wane ne, yana ɗan abubuwansa da yake ɗan comedy ɗinsa da yake, domin Adamu mutum ne mai comedy, mutum ne mai kirki, mai nagarta, yana da kirki da karama. Sannan a cikin Kano ɗin yana da cikin mutanen wanda zan rufe ƙofa da su in sirri da su, kuma sirri bai taɓa fita ba. Adamu A. Zango, duk da ba labarinsa na zo yi ba, sai dai in ce congratulation, congratulation, congratulation Adamu A. Zango. Ina taya ka farin ciki domin ni kai dan uwana ne a wannan masana'antar, domin ka so ni lokacin da mutane suka guje ni, ka taimake ni a lokacin da na kasa samun taimako. Ni dan halak ne, ba zan manta ba. Akwai lokacin da muke dan abubuwan comedy din mu, kowa yana jin haushin mu, kake fitowa ka dora mana abin, ka tallata mu, domin baka da bakin ciki. Kowa zo dan ƙaramin haukansa da dan comedy ɗinsa, zaka zo ka taimake shi, kai wasa, kai dariya, ka ji daɗi. To haka dai kake kai rayuwarka, baka da bakin ciki. Ni na san wannan. Baka da hasada, mutumin kirki ne kai. To abin da nake so da kai, wannan yarinya ka riƙe ta amana, ka riƙe ta amana. Ita ma kuma na kira ta ne mata faɗa sosai, na gaya mata darajojinka da ƙimarka da albarkar da Allah yi maka a rayuwarka. Sannan kai mutum ne mai kirki, kai mutum ne mai kirki. Ka riƙe mana wannan ya amana. Ubangiji Allah ta'ala ya haɗa arzikinku, Allah ya haɗa arzikinku da wannan yarinya bi jaya annabi da alƙur'ani. Ke kuma Munat, abin da zan gaya miki shine, kin ga wa'annan 'ya'ya, ki ɗauka cewa 'ya'ya naki ne, ba 'ya'yan mijinki ba ne. 'Ya'yan nan ke kika haife su a cikinki. Ki riƙe su bisa amana, ki rungume su, ki musu tarbiyya mai kyau. Na san ki kuma da haƙuri, masha Allah, ba ki da matsala, domin mun yi ƙungiya da ke mai gizo. Ba zan manta lokacin da Hajiya ta kai ki ƙungiya ta ce, "To ga 'yata na, ita ma ta fara fim," domin mahaifiyarta ma superstar ce a masana'antar shirya fim. Ta ba da gudunmuwa a wannan sabgar. Uwa jaruma ce, ita yar ma superstar ce, shi ma Adamun superstar ne, domin ita Muna ta fara fim ne a ɓangaren Arewa 24. Wata zo alfulesan din wannan yarinya, ya sunanta ta cikin Arewa din da aka cire ta, na mana sunanta. Ba zan manta da tarihin rayuwar Munat ba. An haifi Munat a unguwar Ɗorayi. Ta yi makarantar secondary school da primary da full a nan Ɗorayi ta yi. Kuma wanda ya kata shirin Kannywood shine Hamisu Michu, wani ɗan siriri haka mai alamar ƙoshi. Edita ne kuma producer ne Hamisu Michu. Shi ya kawo yannan yarinya Munat. Sannan kuma ta yi fina-finai manya kala-kala, amma kuma ta ƙara tashi a cikin fim ɗin Labari Na, wanda Yunusa Ma'azu isa ta kanan Yunusa, da kuma fim ɗin Garwashi, wanda anan ake ganin ta a yanzu dai a Garwashi ake maganin ta sosai sosai a Garwashi. Munat ta kasance yarinya ce mai haƙuri, mai sanin Allah, mai kunya, mai kawaici da kara. Dan duk ba ta faɗa sunayen mu, ce yayana, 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 ko in ce daughter, saboda muna mu'amala arziki da mahaifiyarta. Domin ƙungiyar mu ɗaya a nan, ƙungiyar Mai Gizo.
Hajiyar Ghana kenan. Mahaifiyarta kuma haifaffiyar Ghana ce. Ita ce 'yar Ɗorayi, aka haife ta a nan Ɗorayi. Kuma ta yi tarbiyyar Islama da sanin Allah. Ta yi ilimin boko daidai gwargwado, duk makarantar ta ma a nan dai Ja'in ta yi su baki ɗaya. Sannan an fara harkar fim cikin mutunci da karama da kunya. Tambayi da kowa yake kenan, a ina isanta, a ina suka fara soyayya? Ita dai ba ta zuwa irin wurare da yawa dai haka. Sannan shi kuma in ya zo Kano, daga masaukinsa sai location. To ko lamba waya ta isa mu? Allah shi ya sani. Aure kenan. Allah isa albarka. Wannan shi ake cewa, me ake cewa, dukan daka shi daka tankaɗan bakin rariya. Adamu nawa, Adamu nawa, Adamu nawa, Muna kuma tawa. Ko in ce Muna yanzu taka, tunda ita amarya ce, uwa amarya tawa. Ubangiji Allah isa albarka, Allah ya sanya alheri. Wannan biki, wannan biki ai namu ne wannan biki. Wato shi abin da ake cewa a ɓoye nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaskiya. Da yawa auren yan fim yana mutuwa a wurin bayyana da muke yi. An dinga free wedding, ana rungume rungume, babu aure. Tun ana an fara zubda albarkacin auren. A zo gurin wane ana waƙe-waƙen habaici a status, ana a wane ne, kaga an bawa makiya ƙofa asiri ko ƙofar lalata aure. Amma irin wannan auren da ake na wuf ɗin nan, wallahi yanzu shi zai trending yanzu kwanan nan. A dinga ɗaurin aure makiya suna bacci. A dinga yin bikin ana komai da komai, kan makiya su farka su ce, "Kai, wai an ɗaura? Ha, an ɗaura? Ya aka yi santa? A ina suka fara soyayya?" Shine amsar da kowa yake ba a location. Congratulations, congratulations. Mun saki fim ɗinmu mai suna, menene sunansa? A ROTV, fim ɗin Razaki. Ku shiga yar ROTV domin ku kalli wannan gagarumin fim ɗin nan na Razaki. Wallahi sunan fim ɗin na manta, la ilaha illallah. To ku shiga yar Aro ɗin da ya tukunna, ku danna musu subscribing, sannan ku yi musu comment. Ya sunan fim ɗin nan ne? Inna lillahi wa inna ilaihi wasan da gigin tsufa wallahi. Kuma I woke up very late, yanzu yanzu na farka. Amma sunan fim ɗin nan dai ba zan wannan ɗinsa ba. Abota. Ku kalli Abota. Na kalli tirelan nan, tirelar Abota ta burge ni. Wa'annan yara sun fidda ni kunya. Ai da ina cewa ba zai kyau ba, wasu na cewa faɗa suke yi. To makiya mahasada, faɗa nake ba. Ai ana ne Razakin ne ba ɗana ba, ko Ramadan ɗin ne ba ɗana ba, dan lallace sai tsana faɗa da ƴaƴana ƙannena. A'a wallahi, ai wa'annan a Kannywood suna cikin 'yan sahun farko na 'ya'yan halak ɗina, da Razaki har Ramadan, domin ko suna ba sa faɗa sai su ce daddy. To kuma ina uba zai faɗa da 'ya'yansa? Congratulations. Sannan ku bibiye mu, akwai Facebook ɗina mai suna Bin Balara VO, wanda nake sa abubuwan nan full. A da TikTok ɗin nan ɗan kaɗan nake sakawa. Instagram Gwammaja Entertainment. Sannan kuma muna da handle handle na talla, ɓangaren talla. Ana iya samu a number waya 081 033 548 don ƙarin bayani. Gwammaja Entertainment, muna gaishe ku. Congratulations, congratulations, congratulations. Baba Ado namu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Mai Bakin Kiss ta kira ruwa a masana'antar TikTok. Mai Bakin Kiss dai a halin yanzu an ji wani faifan bidiyo da ya bulla na wani gaye da yake ci mata mutunci, yake kuma yi mata magana akan abubuwan da take yi a masana'antar. Lallai Mai Bakin Kiss dai ta ga ta kanta, ganin yadda a halin yanzu kowa ya rena ta. Abinda kowa ya ga dama yake faɗa a kanta, sannan kuma babu wanda ya ga dama ma ya kula ta. Ita dai Mai Bakin Kiss ta kasance tana ɗaya daga cikin 'yan TikTok ɗin da suke yaɗa baɗala a masana'antar, inda a halin yanzu ta fara ƙare mata ba ta maganuwa a masana'antar, ganin yadda duniya ta yi mata atishawar tsaki. To amma a halin yanzu mutane da dama sun yi ta yin alawade kan irin halin da ita Khadija Mai Bakin Kiss ɗin ke yi a masana'antar. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Bakin Kiss, ki sake kira ni akan wannan zancen. Kake ga wai dan ina shiru ko kuma bana rigima da mutane ki zaton ban iya ba. Ni ma fa na iya hau ɗin nan fa, dan duniya ne. Bari in gaya miki sosai. Dan haka kar ki sake kira na, wallahi za mu sa kafar wando ɗaya ni da ke. Na gaya miki. To mata ba kawarki ba ce? Ke ka santa, ni na ruwa na yasa. To mai mutane kusa abin da yake faruwa. Wata mata ce kawarta, kun gane?
To shi tace tana son waƙoƙina, tana yawan kallo a TikTok, kuma tana so ta gani. Da yake mai bakin Kiss ta san ni. Shine ta bata lamba ta, muka gaisa, kaza waye kaza, za ta zo ta gaishe ni, tana son waƙoƙina, ce ba damuwa. Ashe matan nan ta zo, ashe tana da ɗa. Daga zuwa wai ta je bari ta je ta sayi kati, mata kawai wai ta kama ta ajiye ɗa ta tafi ta gudu. Ashe yar bariki ce, yar duniya. Eh, ta ajiye ɗa ta gudu wa. To me kike nufi ke bakin Kiss? Kawar ki ce. Ai dole dan nan ina zan maida shi? Ai gidanki. Shi yasa ma da na kira ki nace miki kina ina, kina gida, daman ta dawo Jigawa. Har ta sai fili kwanaki, har ta yi video take cewa ta sai fili a mata murna, ta gode wa Allah. Zan saka muku bidiyon.
Cikin fili na ne ko anan zan cewa da Ubangiji Allah, alhamdulillah, masha Allah, ina mai godiya ga Ubangiji. Wannan fili na kuke gani nawa ne, ko yau na da TikTok Allah ya gama mun komai.
Yawwa, kun gani? To lokacin nan da ta sai fili ne har ta ce a taya ta murna. To har ta zo muka gaisa, ta san ni daman ƙawata ce, har ta gayyace ni bikin nasu kwanaki har da naje. Ko ba haka ba? To wai matan nan wai daga zuwa wai ta ajiye ɗa ta gudu. To ina zan kai shi? Ai dole zan kai shi gidan bakin Kiss inda ta koma mana. Ai na sani. Ni ko na koma na kai, ban ce mata mamata ta gudu ba, kar mata ce waye waye ka ajiye mata ɗa. Ni ko nace salamu alaikum bakin sa kike da dan wannan kaza, kin ganta yanzu za ta ƙaraso, tana shagon nan nan waje. Din da daman gidan mu ba nisa, na je can na je na same ta na ajiye mata ɗa, ni ko na gudu. Wai shine ta kira ni, wai kun ajiye mini ɗa, ta ce ba kawarki bace kuma ya kira wai ki ta masifa. Hey, ki ne mata da gaiwa da ni take hada ki wannan, ni ina na santa ba tare da ke na santa ba. Haba, ni na sani da nace mata ta bari in tura mata katin nan, matan ta ce a'a, wai kaza kaza waye waye. Bin takura mata na batta, ashe dai akwai wani nufi da yake kanta. To waye sani ma, watakila ma ko bakin ku ɗaya.